أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a rana ta 10 na watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda ya daidai da 10 ga watan Maris, hijirar miladiya 2025. Jiya a cikin ikon Allah da sahalewa mun tsaya a kan aya ta 64. Mun karanta ta da ‘ya'yan Annabi Yaƙub suka same shi suka ce da shi, me zai hana ka amince mana ya zanto ai da yake cewa kai yanzu me zai sa ku ni na amince muku na ba ku Binyamin, idan sunan ya inganta, na ba ku Binyamin ku tafi da shi kamar yadda na amince muku kuka tafi da Yusuf kuka ɓata min da shi. So ba zan iya amince muku a kansa ba. Ma'ana dai mahaifin dai bai yadda ya ba su ba. Sai ya ce kuma Allah shine wato mafi alkhairin mai kiyaye al'umma, ina fata zai kiyaye min Yusuf kuma ya kiyaye min wannan yaron ma. Sai ce Allah kuma shine wanda ya fi tausayi a cikin mutane, wato shine wanda ya fi kowa tausayi da rahama da jin kai, ya fi kowa jin kai. To sai ce walamma fatahu mata'ahum wajadu bida'atahum ruddat ilaihim qalu ma nabghi, qalu ya abana ma nabghi, hadhihi bida'atuna ruddat ilaina wa namiru ahlana wa nahfazu akhana wa nazdadu kayla ba'irin dhalika kaylun yasir. Yayin da suka buɗe, walamma fatahu mata'ahum, yayin da suka buɗe wannan abin da suka ɗau, wato kayan abincin da suka zo da shi daga garin Misra, daga gurin Yusuf, da suka buɗe, wato wajadu bida'atahum, sai suka samu kuɗinsu wanda suka sayi abu wanda suka bayar dan a ba su wannan kayan raƙumin guda. Suka samu wannan kuɗin ruddat ilaihim, an dawo musu da shi, wana an sanya musu shi a cikin kayansu. Malam ya ce hadha dalilun ala annahu qad kana ma'luman indahum, cewa wannan ya gwada dalili ne akan cewa sun fahimci anna Yusuf qad raddaha alaihim bil qasdi, cewa Annabi Yusuf ya maida musu wannan kuɗin da gangan, wa annahu arada an yumallikahum iyaha, yayi niyya ne dama ya bar musu wannan kuɗin, ya wato ya mallaka musu kuɗin, ya bar musu shi. Wa qalu, suka ce li abihim, daga mahaifinsu, targhiban fi irsali akhihim ma'ahum, dan suna ƙaunar da kwaɗayin babansu ko mahaifinsu ya saki dan uwansu ya tafi tare da shi. Suka ce ya abana, ya babanmu, ma na bari, to wai me muke buƙata ne yanzu? Akwai wani abu da muke buƙata? Ai ayu shay'in natlubu ba'da hadha al-ikram al-jamil, me muke buƙata bayan wannan wato girmamawa da aka yi mana da wannan mutuntawa da aka yi mana? Haythu waffalana al-kaila, yayin da wannan mutumin ya cika mana mudu, wato ya cika mana abin awo, mun nemi awo ya cika mana. Warar da alaina bida'atana, kuma ya maido mana da kuɗaɗen mu ajal waje hasan, wato ta fuska mai kyau. Malam gashi ne ya ba mu kyauta, bai gaya mana ba, kawai mu buɗe muga kowa da kuɗinsa, ya dawo masa da kuɗinsa. Almutadamminu lil ikhlasi wa makarim al akhlaq, kyautar da take wato abin nan an mana kyauta ta fuska mai kyau wadda take tattare da kai da gani ka san akwai ikhlasi, wato an yi saboda Allah. Tun da ba a gaya musu ba, a ce da su ga kuɗi in ga kowa ga kuɗinsa ba, sai aka ɓoye musu a cikin kayansu, sai suka je gida suka buɗe suka gani, suka ce wani abin akwai ikhlasi a cikinsa, saboda wato ba a bayyana shi ba da farko. Kuma akwai makarimul akhlaq, akwai halaye, akwai tadoji na manyan mutane, akwai halaye na manyan mutane. Suka ce hadhihi bida'atuna, ya mahaifin mu, ga kuɗaɗen mu fa, ruddat ilaina, an dawo mana da su.
Ai idza zahabna bi akhina, in muka tafi da ɗan uwanmu wannan ƙaramin, sara sababan likailina lana, abin nan likailihi lana, wannan zai zamo dalili ne mana wannan, wato ya ƙara ba mu dama mu sake ɗebo wani kayan. Ka ƙyale ɗan uwan mai tafi da mu tare da shi. Wa namiru ahlana, wato abin da shi wa namir, abin nan shine wato abin nan a sai abinci. Gurin sayan abinci shine wato kai tanadin sayan abinci, ka sai wannan, ka sai wannan, shine ma'anar miru, wato abin nan mir, wato ka ce famirna ahlana, miyo iyalanmu wato tanadi na abinci. Sai suka ce wa namiru ahlana, mu tanadau wa iyalanmu abinci, kuma mu zo musu da su, domin shi suke buƙata dama. Kuma wa nahfazu akhana, mu kiyaye wannan dan uwan namu, mu kare shi, ba wani abu da zai same shi. Bayan wannan, wa nazdadu kaila ba'ir, kuma haka za mu ƙara wani, idan su 10 ne misali, idan su 10 ne kamar da ake cewa yanzu sun ce a tafi dan uwansu ƙarami, to in aka tafi suna kowa da raƙuminsa, kuma Annabi Yusuf yana ba da kayan raƙumi guda ne ga mutum ɗaya kawai, wato ba za a baka sama da kayan raƙumi ɗaya ba. So raƙumi ɗaya duk girmansa haka zai ɗaya, duk abin nan, duk girman kayan da zai ɗauka na mutum ɗaya ne. Saboda haka in su 10 ne suka yi suna zuwa da abincin, abin nan, da abinci raƙumi 10, yanzu in za su fita ɗan uwansu kenan an samu ƙarin raƙumi kuma duk da dai ƙaramin yaro ne. Amma sai suka ce wa namiru ai wa nazdadu kaila ba'ir, kuma sai mu ƙara, za mu samu dama mu ƙara kaila ba'ir, wato awon kaya na wani raƙumin kuma daban ƙari, domin ga ɗan uwan za mu tafi da shi yanzu, kaga mun samu ƙarin abinci kenan. Suka ce kuma zalika kailun yasir, wannan ma abin ne, wato abin nan kail ne wanda yake, wato kaya ne wanda yake mai sauƙi, abu ne mai sauƙi. Wato suna so su convince mahaifinsu akan ya ba su dama su tafi da ɗan uwansu. To sai ce qala lan ursilahu ma'akum, ni ba zan sake shi na aika shi tare da ku ba, hatta tu'tuni mawthiqan min Allah, sai kun zo mani da alƙawari daga Allah. La ta'tunnani bihi illa an yuhata bikum, cewa lan ursilahu ma'akum, ni ba zan aika wannan ɗan uwan naku ɗan ƙaramin ba tare da ku, hatta tuni mawthiqan, sai kun zo mani da wani alƙawari mai girma mai nauyi na rantsuwa, ku rantse min da Allah, daga Allah, min Allah, daga Allah, ko wato ku haɗa ku rantse da Allah cewa za ku kiyaye min yaron nan, za ku dawo min da shi yadda na ba ku shi hannu da hannu, za ku dawo min da shi. La ta'tunnani bihi, cewa wallahi za ku zo min da shi, illa an yuhata bikum, sai fa idan wasu jama'a ne suka tare ku suka ƙwace shi da ƙarfin tsiya, to wannan ko ba da za a yi. Amma in dai za ku iya kuma kun tabbatar za ku yi, ku rantse min da Allah, ku ɗau alƙawari tsakaninku da Allah cewa za ku dawo min da shi. Kun ga yadda abin yake kai yake da wato idan tsoho, idan dattijo ya kai girma, sai ga idan yana tsoron hata ƴan nasa yana tsoron za su yi masa wata wakida, sai haɗa su da Allah cewa ku rantse da Allah. To Allah ya ce falamma atawhum mawthiqahum, yayin da suka yi rantsuwa, wato suka bashi abin da yake so, sun yi rantsuwa sun bashi rantsuwa cewa tsakaninsu da Allah za su ɗauki yaron kuma za su dawo da shi, mun rantse maka da Allah za mu dawo maka da shi hannu da hannu. Qala Allahu ala ma naqulu wakil, sai ce to Allah shine wakili akan abin da muka yi magana ni da ku yanzu. Kun ga daga ji akwai matsala ai, a ce mahaifinka yana kallon ka akan cewa ba za ka yi masa adalci ba, ba za ka yi masa abin da yake so ba, har sai ya haɗa ka da Allah. Ɗa fa, don ku gane cewa Allah yana jarraba mutane da 'ya'ya kala kala. Annabawa ma an jarrabe su da 'ya'ya wanda suke kangararru, masu shegen taurin kan tsiya da fitina. Annabawa ma Allah ya jarrabe su. So ba wai ba kai kaɗai ba ne ko ba ke kaɗai ba ce, kar mutum ya ɗauka cewa Allah baya san sa ko Allah ya tsare shi, ba haka ba ne, jarrabawa ce. Kangara ba da ka iya da ita, dole sai dai a gaba kangara da Allah.
Allah ake haɗa kagara da shi, cewa ya Allah, wannan yaron nawa ko wannan yarinyar tawa ko waɗannan yaran nawa kagararru ne, Allah ka taimake da ka dawo da su hanya. Duk addu'ar uwa ko ta uba ba ta faɗuwa ƙasa banza akan yaro. Shi yasa idan suka yi laifi suna kagaran nan, kada a dinga tsine musu ko ana zagin su. Duk lokacin da aka zage su ko aka tsine musu, ƙara tunzura su ake yi, domin tsinuwar kama su take yi. Akwai wani asar cewa idan mutum ya zagi ɗansa, to daidai yake da kamar ya la'ance shi. Zagi daidai yake da la'antar ɗa. So kada mutum ya zagi ɗansa, domin zagin cutar da yaron zai yi, ƙara jefa yaron zai yi daji. To amma su waɗannan su riga sun girma. Don gwada muku cewa wato girman mutum baya hana shi ya yi ɓarna. Mutum na iya yi ɓarna duk da cewa ya girma ɗin. Saboda uban ba shi da tabbas a kansu, sai ya ce da su, ku ba ni alkawari, ku ɗauki alkawari tsakaninku da Allah cewa la ta'tunani bihi, za ku zo min da wannan yaron, illa an yuhata bikum, sai fa idan an tare ku. Sorry, yau na sha ruwan sanyi jiya. Illa an yuhata bikum. Sai ce falamma atahu mawthiqahum, yayin da suka zo da wannan alkawarin, qala, sai ce Allahu ala ma naqulu wakil. To Allah subhanahu wata'ala shine wakili akan abin da muka kulla da ku yanzu. Wato duk lokacin da baka da tabbas akan mutum, ya zama akwai wani alƙawari tsakaninku da shi, kuma ka kana ganin kamar ba zai abin arziki ba, to sai ka gaya masa ido da ido, kunne da kunne, to mun yi wannan alƙawarin da kai, zaka damun da abu kaza. Allah shine shaida akan wannan abin da baka yi, ka ce zaka dawo da shi rana kaza, eh. Da baka aran kuɗi, zaka dawo da shi rana kaza, eh. Saboda baka da tabbas zai dama da shi. To ka sani ko ki sani, mun yi alkawari ni da ke, ni da kai, Allah kai ne shaida, ka ji abin da ta ce ko ka ji abin da ya ce, zai damu da shi rana kaza. Shikenan, ki bar maganar, ya tafi. Shaida Allah ai ba irin shaida mutane ba ce. In ma mutum ya karɓa bai da niyya ya dawo da shi, oho, shi ya jiyo. In kuma yana da tsari zai dawo da shi, kalas. Domin duk wanda yake karɓar bashin mutane da gangan dan ya ƙi dawo da shi, to azabar Allah tana nan tana jiransa. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya Allah, duk wanda ya karɓi bashin mutane yana so ya dawo da shi a ransa, ya Allah ka biya masa bashinsa. Wanda kuma ya karɓa baya so ya biya, ya Allah ka ɓata duk abin da ya mallaka a duniya, ka lalata shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana cewa ba a yi wa wanda ake bin sa bashi ya ƙi biyan bashi sallah idan ya mutu. Ko shi kansa wani lokaci a Madina, wata rana wani mutum don ya jarraba wa mutane wannan abin, wani mutum ya rasu, sai ce ana bin sa bashi, gashi an kawo shi za a yi sallah. Annabi ya tsaya gaba ce ana bin sa bashi? Suka ce eh, ana bin sa bashi. Sai Annabi ya ɗau takalminsa ya tafiyarsa, sai ya ce to ku yi masalla, ni ba zan masalla ba tunda ana bin sa bashi, kuma har ya mutu bai biya ba, ba zan masalla ba, sai tafiyarsa. Sai wani ya ce ya Rasulullah, ni zan biya bashinsa, Annabi sadadi dainihi, ni zan biya bashinsa. To sai Annabi ya dawo, sai ya kabbara, aka yi wani mutumin sallah. Ya gwada maka cewa idan ana bin mutum sallah, ai idan ana bin mutum bashi, to ko sallah ma gashi nan ya halatta a ce ba za a yi masa sallah ba sai ya biya bashi ko sai an biya bashinsa. Shi yasa babban hadari ne yanzu a ce kamar yadda ake samu yara wanda ake mutuwa a bar musu gado, sai ka ga an je kotu, wani mutum ya kai yaran kotu ko ya je kotu ya ce ina bin wane bashi, amma na je gurin 'ya'yansa na faɗa musu cewa ina bin sa bashin kaza, sun ƙi yadda su ba da bashin. A sa kes, alƙali ya kira su a ce a tattara gadon nasa nawa ne. Akwai yaran da aka samu aka ce an fara raba gadon kuɗi tukunna banda gadon kadara. Aka raba gado, wani mutum ya zo ya ce yana bin mahaifinsu kuɗi naira miliyan 400. Shi kuma ya ɗaya ko, amma kowane yaron ya samu akalla na ko naira miliyan 1,000 ne kowanne ya samu, ko miliyan 600 ne suka samu a lokacin na kuɗi. Ina ga 600 ne suka samu kowa na kuɗi banda kadara. ‘Ya'yan maza da mata ga su a kotu.
Aka yi rabon gado tas aka gama. Alƙali ya ce, to ga ku wajen takwas, amma wani mutum gashi nan, kun san shi? Suka ce sun san shi. Me alaƙarsa da babanku? Suka ce abokinsa ne, kullum suna tare, tare suke komai. To gashi ya zo ya ce yana bin babanku bashi. Sai suka ce, eh, to gaskiya mu ba mu da wannan, mu babanmu bai gaya mana ba, bai gaya mana ba. Da Allah, da Allah ku yi malam magana, da Allah ya zagayo ta nan saboda kada ya zagaya, da Allah can a kulle ki. Shi bai gaya mana ba, bai ko bar sako ba, bai bar mana abin nan ba, bai rubuta takarda ba, kuma mu ba mu san sun yi wannan abin ba. Amma saboda alaƙar da ke tsakaninsu suna iya yin wannan abubuwa din ba mu sani ba. Amma mu tunda mu sani ba, gaskiya mu ba ruwan mu, ba san da wani bashi ba mu. Sai baban sai ya ce, to ai tunda ai alƙali ya ce tunda ana bin mahaifinku bashi, bashi fa yana nan, bashi yana nan. Kuna so ya zama a yi masa azaba a kabari, ya ɗau bashi mutane bai biya ba, ga mutum kuma yana buƙatar kuɗinsa. Suka ce wala su ba za su biya ba tunda ba sani ba. To kun ji fa irin yaran wannan zamanin, ga sanan kuɗin kawai suke hange yadda za su more rayuwarsu. Za su ce to a shi da wani shi, a to shi da ya tara ɗin ya tunda ya wannan mu wannan kuɗin ya zama namu, ni ba zan ɗau kuɗi na da ba da na kashe a banza ba. Sai wani ƙarami a cikinsu, na ƙarami ne, yana ma secondary school, sai ce da shi zai iya magana? Aka ce zai iya yi. Sai ce ni a ɗauka a kuɗina a biya babana, ina so ya kwanta lafiya ƙalau. Alƙali ya ce in fa an ɗauka an biya, ka sani fa sauran ka miliyan 200 kawai. Sai ce eh, babu komai, ya rayuwa ta Allah ce. Ya ce kuɗinsa ne, shi ya tara, ba mu san ya tara ba. Kuma wannan mutumin mun san, ko ni da nake ƙarami na san abokinsa ne, kuma na san yadda suke, kuma na san wannan ba zai masa ƙarya ba, ba zai masa ƙarya ba. Mu ma ya sha saya mana kaya, ya sha saya mana abubuwa, yana mana waye. So akwai alaƙar tsakanin nan, akwai alaƙar. Amma tun da su ba su yadda ba, ni na yadda a ɗauka a kuɗi na a biya bashinsa. So nake ba ya kwanta lafiya ƙalau. To akwai wani attajiri a gurin, shi kuma ya zo da wani kes ɗin daban. Shi kuma mutane suka aka yi wa alƙali, yi wa yaron, aka masa addu'a, aka abin da suka sauran suka ce tab, ka ga mahaukacin yaro, yaro ne ƙarya, ai bai da hankali, hankali gare shi, za ka ba da miliyan 400 a banza ofi, kana ɗan ƙaramin ka da kai dake. Aka ce ku bar shi, ai zai gamu da abin nan, ba dai rayuwa ba ce, ga kuɗi ba nan kawai a zuwa ce wani ka biya wani bashi, bashin me kai ka ci bashi haka dai. Wannan attajirin sai ya tashi sai ya ce da Allah alƙali shi baya cikin kes ɗin, amma yana so ya yi wata magana in an bashi dama. Aka ce an bashi dama yayi. Sai ce wannan yaron ɗan albarka ne, wannan yaron. Ya ce irinsu mu muke fatan Allah ya sa mu ma 'ya'yanmu su zama irin waɗannan yaran. A lokacin ya ce shi ya yi alkawari ya ba shi ko miliyan 1000 ne a lokacin nan, shi mutumin ya ba shi kuɗi mai yawan gaske a kuɗinsa, kuma ya ce again ya ɗauki ɗawainiyarsa ta yi ƙarasa karatunsa, kuma zai sa shi a kasuwancinsa, amma wannan kuɗin kuma daban yake. To haka Allah yake yi, kana ganin abu ɗan kaɗan, amma idan aka yi alkawari tsakaninka da mutum ya zama Allah ne shaida, to yana da illa ƙwarai da gaske a ce baka biya wannan bashin ba. Shi yasa idan mutum ya samu labarin cewa ɗan uwansa ya rasu ana bin sa bashi ya biya, ko kuma mahaifinsa ya rasu ana bin sa bashi ya biya, ya biya masa domin ya samu ya kwanta lami lafiya. Shi yasa yana da kyau kullum kafin mutum ya kwanta bacci ya rubuta wasiya ya ajiye ta ƙarƙashin filansa, cewa ina muku wasici ‘ya'yana, ana bi na bashi kaza kaza, malam da yake mana tafsiri yana bi na bashin kaza kaza, haka sai ku sa a cikin ƙarƙashin takarda yadda mutum ya mutu sai a dawo da malam kuɗinsa, ko kuma a dawo da wancan kuɗinta. Gidan yana da muhimmanci. In ya so idan da aka kawo aka ce mata gashi wancan ta ce kina bin ta bashi kaza kaza, ko kina bin sa bashi kaza, ana bin sa bashi kaza kaza, ya ce a rubuta a na yafe masa, Allah ya ji kansa ya masa rahama. To wannan shikenan sai a sa biro a soke ya yafe, ko wancan ma a bishi a ce yaya kana bin wani bashi kaza kaza, eh inda ban sa bashi amma na yafe, shi ma a soke. Wanda kuma ya ce a ni a ban kuɗi na, a ce to za a rubuta, za mu tattara mu ga yadda za a zo a biya kuɗin ka insha Allah. Dan mutum ya ce a biya shi kuɗinsa ba laifi yayi ba, kuɗinsa ne. Kada mu zo muna cewa ai wani bai da imani, ya wani ya mutu amma ya ce sai an bashi, sai ya biya shi bashi, ba haka ba ne. Lokacin da ya bashi shi yana da buƙatar kuɗin, shi yasa aka bashi bashi.
Sadaka shi kuma da ya rasu, in dai da kuɗi a biya bashin shine daidai. Allah shi ne masani. So a nan cewa idan an ƙulla wani abu wanda kana da ɗarɗar akan cewa wanda kake magana da shi ba lallai ya cika ma alƙawari ba, ka haɗa da Allah cewa mu yi alƙawari ni da kai, za ka damun da abin nan yanzu? Eh, zan dama da shi. Rana yaushe? Ran kaza. To ya Allah ka shaida, wanda zan bashi abu amma ya ce zai damun da shi rana kaza. Allah kai ne shaida, sai ka bashi. Kuma eh ya yadda, sai ka bashi. Kun ni dai na san akwai mahaukata wanda zai ce eh a bashi shi, ai ba wani abu ne, kuma ba dawa zai da shi ba, amma zai ce a bayar, yana ganin Allah ba wani abu zai ba. Allah ya kiyaye. Akwai masu wannan halin. Kada mutum ya zanto mai halin mutanen banza, ya ɗauki Allah da wasa ko ya ɗauki Allah abin rainawa. Allah ba abin rainawa ba ne. Shi sa ya ce, shi ma ce inni wa qala, ya ce Allahu ala ma naqulu wakil. Allah shine wakili akan abin da muka alƙawari ni da ku yanzu. Na'am.
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Na'am, sai ce wa qala ya bani, ya sai ce ya ku ya'yana, tunda mun yi alƙawari yanzu akan za ku tafi tare da wannan, wato za ku tafi da wannan yaron, to sai ce ya bani, ya ku ya'yana, la tadkhulu min babin wahidin, kada ku shiga garin Misra ta ƙofa ɗaya, wato kar ku zo gaba ɗaya ku shiga ta ƙofa guda, ku duka ku 11 nan. A'a, sai ce wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga ta ƙofofi daban-daban. Wa zalika, me yasa ya faɗa haka? Malam ya ce wa zalika annahu khafa alaihimul ayn, yana jin tsoron wato kambun baka kada ya kama su. Kun ga iyayen da ku, wato gashi dai suna masa laifi, amma dai har yanzu akwai wannan ƙaunar da soyayyar dai a cikin zuciya ta uba ko ta iyaye, suna da wannan. Duk da kana wa iyayenka laifi, za ga akwai wata ƙauna da suke maka har gobe, suna son ka. Za ga shi yasa suke maka magana, shi yasa suke ma addu'a, shi yasa suke wani lokaci suke bari ka shigo gidansu, shi yasa suke bari ka ci abincinsu, shi yasa suke bari ka kwana a gidansu. Saboda akwai wannan ƙaunar, duk da cewa kana yin barna, kana abin da ka dama, ba sa so, ba sa jin daɗi. Kullum wani lokaci kana sa su kuka, wani lokaci kana sa su damuwa, amma dai suna ƙaunar ka. Na'am, sai ce wato yana je musu tsoron kada kambun baka ya taɓa su, wato mutane su ga sun shigo su 11 samari duka mazaje, a ce kai, kaga wani gida malam. Irin wani abu, wani lokacin shi mai kambun baka baya sanin ma yana da kambun baka wasu lokuta. Al'ainu haqqun, ko ain wato haqqun, gaskiya ne. Walau kana shay'un sabiqul qadar, da ce akwai wani abu da zai riga kaddara faruwa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la sabaqahu al'ain, da kambun maka ya riga kaddara. Wato kambun maka wani abu ne wanda yake a bakin mutum, akan harshen sa na ai yana faɗar abu, sai abin da wato abin da ya kalla ya faɗa ya magana a kansa, sai ya samu wata matsala. Misali, idan mutum ya haifi yaro, wani lokaci akan zo ganin yaro ai sai a ce a kai wannan yaro masha Allah, yaro gashi da ga hanci kaza kaza, ana wani abun ba mayo ku ba mayo ku mata kaki komai a tanka shi ko a wannan yaro da hanci yake, a wannan yaro da kyau yake, ai kaza kaza. To wanda yake faɗar wannan bai sani ba ma wani lokaci ashe yana da ayin. To faɗar wannan abin da ya kalla, a kai masha wannan yaro da kyau yake, ai kaza, to wannan abin, wannan kalmar kawai sai ta sami yaron, kuma sai ta zama ta sa wa yaron ciwo da cuta, curuta kala kala. To shi ne yasa ake cewa sau da yawa idan an ga wani mutum ya yi magana akan wani ya kama rashin lafiya, to a kirawo shi a ce ya zo ya karya wannan abu. Yadda zai ce ko ya ce tabarakallahu Ahsanul khaliqin ko rabbul alamin, ko ya faɗi wata kalma dai wadda take nuna girman Allah da kuma tsarkin Allah subhanahu wataala. Yana faɗa za ga wannan abin sai kuma abin sai ya saki mutum. To a lokacin wanda ya san yana da shi, in dai ya gane cewa yana da shi, to kada ya daina yin magana akan abubuwa idan ya gani. In kuma ya maganar yana faɗa ya ce kai wani da kyau yake, tabarakallahu rabb, tabarakallahu ahsanul, shikenan, ko ce tabarakallah, to shikenan ya karya abu in ma ya fito daga bakinsa. Ba zan ba ko an fahimta. Shi kambun baka halitta ne, wato Allah yana halitta mutum da irin wannan tendency din ya zanto cewa idan ya faɗi magana za ga ta yi tasiri akan abin da aka yi magana a kansa. Ko abin hawa ne ya faɗa sai abin hawa sai ya ƙi tashi, kai wannan mota da kyau take, shikenan sai injin sai ya kulle ta ƙi motsawa, sai ya zo ya taɓa ta ya ce mata tabarakallahu ko makamancin wannan. To amma maita da ake cewa maita wane maye ne, to ita maita tsafi ce, matsafa ne suke kulle-kullensu su yi tufe-tufen majina, su kako wata majina gundumi ya su ba mutum ya haɗiye, shi ma ya koyi mata. In mutum yana so ya zama maye sai je su ta kakako masa na bashi wata kwambalili ya ce su kawo su kwambalota su ba mutum sai ya haɗiye ta ya lashe, to shi ma ya zama maye. Dama in banda maye ma waye waye ma zai sha ba majina wani. To maita haka take, ita wannan maita tsafi ce, tsafi ce, matsafa ne suke yin ta domin su cutar da mutane, ya zanto sun halaka su, sun yi amfani da wasu abubuwa na jikinsu. Amma kamban baka ba maita ba ne, suna da bambanci. To shi ma abin da ya sa ya ce da su su shiga ta ƙofofi daban-daban, don kada jama'a suna su yi ta maganganu a kansu, ta yi akwai wani mai kambun baka bai sani ba ya yi magana akan 'ya'yansa, wani abu ya faru ga 'ya'yan. Shi sa ce da su udkhulu min babin la tadkhulu min babin wahidin udkhulu min abwabin mutafarriqa, kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, ku shiga ta kofofi daban-daban. Sai ce wa ma uguni, amma fa ni ku sani, wa ma uguni ankum min Allah min shay. Dan na ce ku shiga ta wannan kofin daban-daban ba wai wani abu ba ne, a'a, ni ba zan amfana muku da komai ba in ba Allah ba. Allah ne mai amfana muku da wani abu. Kawai wannan wata dabara ce tawa, amma ba ina nufin wani abu kuma zai zama ya faru ko an kare muku shi ba. Allah ne mai kare muku ko menene ma. Shine wa ma ugni ankum min Allah min shay. Ni ba zan iya, wato ba zan iya tare muku wani abu ba, ba zan iya amfani da ku wani abu ba. Dan na ce ku yana ku ɗauka cewa wani abu ne ai kun sa kun tsira, yana gurin Allah. Inil hukmu illa lillah. Dukkanin hukunci da Allah yake hukuntawa ko kuma wani al'amari da yake umarta da yake yin umarni da shi, to la budda, ba makawa wannan abin yana faruwa ne saboda mashiyar Allah subhanahu wata'ala. Wato hukunci yana ga Allah, wato na Allah ne, abin da Allah ya hukunta shi ke faruwa, abin da Allah ya kaddara shi ne ke faruwa. Saboda haka shine mai kaddara abubuwa, shine mai hukunta abubuwa. So abin da ya hukunta ya zauna, abin da ya kaddara kuma ya tabbata. Alaihi tawakkaltu, ni ga Allah na dogara, ko ni na dogara ga Allah akan wannan wasici da na yi muku akan ku tafi da wannan yaron, ku kiyaye mun shi, ku dawo mun da shi kuma lafiya kalau. Sannan ku shiga ta kofofi daban-daban, kada wani ya muku abin nan, kada kan baka ya same ku. To ku sani ni na dogara ga Allah a wannan abin da baka yi da ku yanzu ku tafi. Kuma wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun, dukkanin mai tawakkali wanda yake so ya tawakkali, wanda ke buƙatar akan wa zai tawakkali ya dogara, ya kare shi daga wato ya dafa'u, wato ya dafa'u kullum marhubin, wanda kake so ka dogara ga shi ya kare maka abin tsoro ko abin ki, to Allah ne. Duk wanda ke neman wata kariya ko mafaka, to gurin Allah yake tafiya. Alaihi tawakkaltu ko wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun. Na'am.
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا
Walamma zahabu walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum, ai yayin da suka je suka tafi kuma suka shiga gurin Annabi Yusuf ta yadda mahaifinsa ya tsara musu ta wannan ƙofofi daban-daban ɗin. Amma ma kana zalikal fi'il, wato ma kana yughni anhum min Allah min shay, wannan aikin da suka yi na shiga ta ƙofofi daban-daban bai zanto wani abu wanda zai taimake su da komai ba, illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha, kawai dai wata buƙata ce a zuciyar babansu Annabi Yaqub wadda shi ya samu ya wato ya zanto ya cika ta. Dama so yake shiga ta kofi daban-daban saboda wannan ya ce wa huwa mujibu shafaqati wal mahabbati lil aulad. Wannan ya gwada maka cewa wato yana irin wannan abin yana nan a zuciyar iyaye na tausayi, wato samun abin jin kai ne na iyaye da tausayi. Sai ce fa hasala lahu fi dhalika naw'u tuma'nina, sai ya zanto cewa shigar da za su ta kofi daban-daban wannan zai ba mahaifinsu wani nau'i na kwanciyar hankali, wa qada'un lima fi khatirihi, kuma sai ya zanto ya hukunta ko kuma ya samu abin da kwakwalwarsa take so ta zanto ta ya samu. Yanzu misali a ce sun shiga ta ƙofa ɗaya su 10, aka yi musu wani baki gaba ɗaya suka kama rashin lafiya suka mutu. Wanne ne fi sauƙi da ce sun shiga ta ƙofofi daban-daban, ya zanto wanda aka yi wannan abin mutum ɗaya ne ya zanto ya samu matsala? Kun ga ai wannan shine abin da mahaifin yake so ya abin nan. To sai ce walaysa hadha qusuran an ilmihi, kuma wannan baya daga cikin wato wai a ce wai ilimin Annabi Yaqub ya takaita ko kuma ai ya samu tasgaro ko ya samu tawaya ba, a ba haka ba ne. Fa innahu min ar-rusulil kiram, Annabi Yaqub yana daga cikin manzanni waɗanda suke masu girma, wal ulama'ur rabbaniyin, kuma yana daga cikin manyan malamai masu tarbiyya. Wali hadha qala anhu, akan wannan ne dalilin sa Allah ya ce wa innahu ladhu ilmin lima allamnahu. Haka Allah ya ce wa innahu, shi Annabi Yaqub, ladhu ilmin, yana daga cikin masu ilimi, lima allamnahu, na daga abin da muka sanar da shi. Ko da kana da ilimi sai abin da Allah ya sanar da kai, ba ka yin wani ilimi daga gare ka, ba ka samun wata daraja ta ilimi ko wata ɗaukaka ta ilimi da kanka ko da ƙwazonka ko da himmarka, iya himmarka ta baka ko da baraka, sai abin da Allah ya yanka maka ya baka na ilimi. Zai ba wani ilimi, zai ba wani ilimin da ya fi naka. To ce wa innahu lazu ilmin lima allamnahu, shi Annabi Yaqub yana daga cikin masu ilimi, wato wanda muka sanar da shi, ai ta'limana iyyahu, wato abin da muka yi sanar da shi ilimin. La yahuluhu bal bi fadlillahi tabaraka wa ta'ala. To wato duk wani abu da yake faruwa ba yana faruwa ba ne haka nan da dabarar Annabi Yaqub, a falala ce daga ilimin Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda mu ma idan kai tawakkali ga Allah to za ga Allah yana yi sare maka abubuwa cikin sauƙi. Walakin na aktharan nasi la ya'lamuna, sai dai da yawa daga cikin mutane ba san haka ba, cewa idan kai tawakkali ga Allah to Allah ya isar maka. Awaqibul umur wa daqa'iqul ashiya wa kadhalika ahlul ilmi minhum, cewa da yawan mutane ba san wato abubuwan da suke ƙarshen al'amari ba, wanda ya san ƙarshen al'amari babu. Sannan babu wanda ya san kuma a wato abin nan a abin dukka wato tsantsar ka san ainihin menene asali na abu kaza, wadan sai Allah subhanahu wataala, sai kuma idan Allah ne ya sanar da kai. Wa yakfa alaihi min al-ilmi wa ahkamihi wa lawazimihi shay'un kathir, da yawa daga cikin ilimin Allah da kuma abin da Allah yake lazunta abu ya zama ya faru, da kuma daga cikin abin da Allah yake tsatsarawa, da yawa yana buya daga sha'anin wato fahimtar mutane da kuma idrakin mutane da kuma ganewar mutane, wato da ilimin su yana zanto cewa yana yin da yawa yana bacewa, mutane ba sa iya kaiwa ga wannan abin, domin sai abin da Allah ya saki. In Allah ya saki ya bayar za a samu, kuma yana bayarwa ne gwargwadon ga wanda ya ga dama. In Allah ya so ya ba da ilimi zai ba da ilimi, in zai ba da ilimin ba ilimin gwargwadon da yake bayarwa ya danganta, ya kuma bambanta tsakanin wani da wani. Allah ya babu ilimi mai amfani. Na'am.
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه
Walamma dakhalu ala Yusuf awa ilaihi akahu. To yanzu sun shigo gari, sai kuma suka shiga har birni, sun shiga cikin birni, yanzu sun tafi sun tinkari fada. To sun shiga fada yanzu, Yusuf yana zaune. Walamma dakhalu ala Yusufa, suna shiga, shi dama yana jiran ya kullum idan yana kan hanya, yana kan duba inda za a shigo ya gani ko zai gansu. Kwatsam sai ga sun dawo. Suna shiga, awa ilaihi akha, sai Annabi Yusuf sai carab idan sai ya kai ga idan kan dan uwansa, wato wannan dan ƙaramin yaron shine Binyamin. Yace ai lamma dakhala ikhwatu Yusuf ala Yusuf, yayin da ƴan uwan Yusuf suka shiga gurin Yusuf, awa ilaihi akahu ai shaqiqahu, ai shaqiquhu, sai ya zama ya kalli ya ga dan uwansa wanda ke uwa ɗaya uba ɗaya, shaqiquhu wa huwa Binyamin, shine Binyamin allazi amarahum bil ityan bihi, shine wanda ya musu umarni sai lalle sai sun zo da shi. Nan a karatun mu na jiya ya ce wa illam ta'tuni bihi fala kaylakum indi wala taqrabuni, in ba ku zo min da wannan yaron ba to ba zan ba ku awo ba, sannan kana ma wani ya kusanto ni, kada wani ya zo kusa da ni. Saboda yana ganin sa sai ya tashi, wa dammahu ilaihi, sai ya kamo shi sai ya mai da shi gurinsa. Waqtasahu min bani ikhwatihi, sai ya ware shi daga cikin yan uwansa. Yan uwansa na gani suna kallo, ya tashi ya sako, ka zo garin mutane malam sarki a zaune yana kan karaga katuwa, jama'a suna ta wuce, yana duba abu, ana ganin can ana kaza, shi kuma shi akan karaga ga sojoji a tsaye. Kawai sai ga ya sako, ya zo ya kama hannun Binyamin, sai ya koma da shi gurinsa, sai je suka zauna tare da shi. Su kuma suna can suna cewa kun ga yaron nan ko wannan yaro da abun nan tsiya, kaga har kawai da ganin mutum ya zo ya kama ninka sai ka je ka zauna a gefensa, kaga yaro da karambani zai je ja mana matsala ma a zo asiri ba za abun nan daga an ce a zo da shi ko kawai sai je suka fara dai garo irin dai na sanar da ko abin da ba a rasa ba. Wa akhbarahu bi haqiqatil hal, a lokacin da ya zauna da shi sai ce masa kaga kai ne Binyamin? Ya ce ni ne Binyamin. Wannan fa ina kawo muku ne don ku san yadda ake labarin da ake tattaunawa. Ni ne Binyamin. Ka san ni wane ne? Yace ban san ka ba. Yace to ni ne Yusuf dan uwanka. Ina maman mu wance? A sai ya ji a ƙwarai kwa. Kai ne? Ni ne. Ina baba? Eh, baba yana lafiya, amma fa baba ba lafiya, ya riga ya makance tunda aka ce an sati labari nake ji an ce an je an sai da kai an yi waye. Sai ya ce to bari ka ji abin da ya faru. Yan uwana tun ina ƙarami su ma ba hankali gare su ba a lokacin da ba hankali, sai suka jefa ni a rijiya. Daga baya kuma wasu mutane suka zo suka ɗauke ni, da sai gani sai suka zo suka sai da ni, sai na tafi kamar ina bauta. Kuma Allah ya taimake ni dai aka kawo nan garin, a nan na rayu, a nan na rayu, nan na girma. Kaga yadda Allah ya da ni yanzu ni ne minista na abin nan harkokin abinci da kuma tattalin arziki. Amma ina so ka ɓoye wannan zancen, ka ji ko? Daga ni sai kai muka wannan abin. Eh, kai dan uwana ne, ni ne Yusuf. Duk waɗannan gasan ba su gane ni ba har yanzu. Kaga gawa na can, gawa na can, gawa na can, gawa na can. Ya ga ya karanta masa sunayen su, ya ce ƙwarai ƙwarai lalle shi ne, dama kai ne ai mun ne. Sai murna yaro sai makale ya ga dan uwansa. Dama uwa tana bashi labarin dan uwansa an sace shi ko an batar da shi, shi ma uban yana faɗa, kuma gashi a gabansa aka ce ba zan sake shi ba sai idan kun min alƙawarin za ku dawo min da shi, domin yadda na baku amincin dan uwansa kuka batar da shi, ina tsoron kan da baku amincin sa shi ya ku batar min da shi. To ya ji wannan kuma amma ya kasa fahimtar abin. To yanzu ya samu sura gaba ɗaya, ya gane haqiqatal hal, mai a halin da ake ciki ya gane. Kala ya ce inni ana akhuka, ni ne dan uwanka, amma fala tabta is, kada ka yi bakin ciki, bima kanu ya amalun, da abin da ‘yan uwanmu suke aikatawa. Domin me? Domin fa innal aqibata khairul lana, ƙarshe zai zama mana alkhairi. Wato ashe duk lokacin da aka sa ka a gaba ake yi maka wato kutun gwila, ake maka ƙulle-ƙulle, ake ƙoƙarin a ci dunduniyarka akan abin da shi kila wanda ma yake maka wani abu bai ma fahimta ba, to idan kai haƙuri a ƙarshe za ga cewa kai ne kake da nasara. Kullum haka ake samu. Za a zo a dabaibaye mutum malam, a hana shi sakat, ko a gurin aikinsa, ko a gida, ko a kasuwanci, ko a wani abu makamancin wannan. A zo a saka a gaba, a hana ka sakat, a yi wannan, a yi wancan, an kai ka nan, an kai ƙasa nan gurin, an ƙarshe in kai haƙuri Allah zai kwato maka haƙƙinka, domin abin da zai baka na alkhairi yana nan da yawa, za ka gani. Kuma su kuma da suke wani abu za kuma su koma baya, sun shiga cikin kunci da damuwa da tashin hankali da neman kama da neman inda za a kama. To haka yake, ko a yan uwa ne a cikin gida, ko a waje ne, ko ina ne ma. Shi yasa yake da kyau cewa yayin da za ka fito, za ki fito daga gida, a tsarkake zuciya cewa abin da idan ka yi gani, abin da kunnen ka yi ji, da shi za ka yi aiki. Abin da idan ka bai gani ba, abin da kunnen ka bai ji ba, babu ruwanka da yin hukunci a kansa. Abin da ya shafi wani mutum, ba za ka sa baki a ciki ba. In ka ga mutum biyu suna faɗar maganganu tsakani da juna, in har ba za ka iya raba su ba, ka daidaita tsakaninsu, to kada ka goyi bayan wani. Wannan shine abin da yake daidai, domin yayin da za ka faɗi magana akan wani, ka yi shaida akan cewa ai shi ne ya yi kaza saboda an gaya maka, wallahi tallahi ka yi shaida zur. Shaida zur kuma sharrinta yana da yawan gaske, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kishingide wata rana yake ce da sahabbai, ina yi muku kashedi, ina yi muku kashedi. Ya hadisi ne yake ne? Alawa wa qawlu zur, alawa wa shahadatu zur wa huwa muttaki'an. A ya ce ya salam, bari na tuno. Amma yana magana akan wasu abubuwa cewa kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, yana kishingide. Can da ya zo kan ƙarya, shaida ƙarya, sai ta suka ce yana annabi yana kishingide, amma sai kuma ga ya miƙe ya zauna, sai ce ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Uku yana faɗa. Yace ku saurara ku ji, ku kiyaye kada ku ringa faɗa ƙarya, ku kiyaye kada ku yi shaida akan ƙarya. Sau uku yana maimaitawa saboda sharrinta. Ƙarya tana daga cikin manya-manyan kaba'irai, wato abubuwan da suke manya-manyan munanan ayyukan da suke jefa mutum a cikin halaka, suke sa mutum a cikin wuta. Ƙarya tana ciki, musamman kuma ka yi ƙaryar da za ka sa wani a cikin matsala, ka yi taɓa maganganu kawai saboda wani mutum ya gaya maka wani abu, kawai wani ya gaya ma wanda kai da shi ya gaya ma magana akan wancan, kuma kai baka je ka binciki wannan abin daga farko har ƙarshe ba, ko baka ji ta shi wannan ɓangaren shi din wancan din shi baka tambaye shi ya akai ba, kawai ka zo ka gina hukunci akan wannan, kuma ka dinga yarfe akan wannan, ka dinga faɗar magana akan wannan, ka tabbatar da magana. To wallahi tallahi kana yin shaidar zur, shaida ce ta zur, kuma ƙarya ce, kuma Allah baya barinta. Sai ka je ka roƙi wancan mutumin ka ce na faɗi maganganu a kanka saboda wane ya gaya min wasu abubuwa, amma na je na faɗa, ni ma ina ganin kaza kaza ne, amma Allah kai haƙuri. To shikenan sai ya ce to na yafe. Amma matuƙar bai yafe ba akwai matsala, ko ba gaya masa ba akwai matsala, kuma Allah kama ka zai azaba, za ka sha tika, za ka sha in gaya ma gaskiya yadda ya kamata. Allah ya kiyaye. Ana gama ayar ko? To ina ga saboda malam ya zo, malam ya zo. Yawwa, yau mai karatun da yau da wuri ba, amma dai insha Allah za mu tashi a falamma jahazahum bi jahazihim ko. Yanzu mun gane cewa Yusuf ya ga yan uwansa, kuma ya samu Binyamin dan uwansa, ya gaishe, kuma ya gaya masa abubuwa da suka faru a kansa, kuma ya ba shi haƙuri akan yan uwansa cewa ya yi haƙuri da su, kada ya damu, kada ya baƙin ciki, domin kullum ƙarshe, wato al'aqibatu lil muttaqin, kullum ƙarshe za ga tana ga masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kuma ya bashi labarin thumma akhbarahu bima yuridu an yasna'a, sai ya ce masa, ya bashi labarin abin da yake so aikata shi, ya ce masa yanzu gobe ko idan kun gama awo ran da za ku tafi, zan yi abu kaza, zan yi abu kaza, zan yi abu kaza. Wannan ma duka dai dame ka, wannan dabara ta ce, kai dai ka shiru kada gaya kowa, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. So za mu ji me da me yayi masa, wato me da me din yayi, wace dabara yayi kuma ko me ya faru. Insha Allah, Allah kai mu gobe. Abin da muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya ba mu lada. Abin da muka kuskure kuma daga ni da shaidan, Allah ya gafarta mani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة Wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.